Zancen wannan muƙabala da ya zama abin da Bahaushe yake cewa cin ƙwan makauniya, ma'ana dai har yanzu abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma an rasa dalilin da ya sa gwamnati ta ƙi bari a yi zaman muƙabalar. A baya dai gwamnatin Kano ta ba da tabbacin cewa za a yi wannan muƙabala tsakanin Abdul Jabbar da malamai, har ma aka sa rana da kuma gurin da za a yi, inda shine fadar sarkin Kano mai ci a yanzu, wato mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero. Wanda daga bisani ne kuma sai muka ji kotu ta ba da umarnin dakatar da muƙabalar. Sai dai kuma tun a lokacin ne gwamnatin Kano ta yanke hukuncin rufe masallacin Abdul Jabbar da kuma hana shi yin wa'azi a ko'ina a faɗin jihar ta Kano. Wanda kuma ita wannan doka ta rufe masallaci da hana wa'azi har yanzu tana nan tana ci, domin har izuwa wannan lokaci masallacin yana nan a garkame. Wanda tun lokacin da aka rufe wannan masallaci ne Abdul Jabbar yake fassara wannan yunkuri na gwamnati da cewa tsantsar zalunci da ƙin gaskiya su ne suka sa aka yanke masa wannan hukunci. Sannan sai kuma Abdul Jabbar ɗin ya ci gaba da neman yadda za a yi muƙabalar domin ya wanke kansa daga zargin da malaman suke masa na cewa yana cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa masu girma da daraja. Wanda su ma kansu malaman da suke zargin Abdul Jabbar ɗin yawancinsu sun bayyana wa duniya cewa sun fi son gwamnati ta bari a yi wannan zama domin su tabbatar da duniya irin mummunan laifin da Abdul Jabbar yake aikatawa. Sai dai kuma duk da cewa dukkan ɓangarorin biyu suna buƙatar a yi wannan zama domin tantance gaskiya, amma har yanzu ita dai gwamnati ta yi shiru bata ce komai ba, lamarin da yake nuna cewa har yanzu ba a san inda aka dosa dangane da batun muƙabala ba. Yanzu kuma za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin manyan malaman Ahlus Sunna, kuma ɗaya daga cikin malaman da suke zargin Abdul Jabbar, wato Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph, inda yake ƙara yin kira da babbar murya ga gwamnatin Kano akan ta taimaka ta bari a yi wannan zaman muƙabala da Abdul Jabbar. Ga kuma bayanin malamin.
Kano. Kafin mu tafi azumi, kowa ya sani cewa akwai magana ta wancan mutumin na filin mushe wanda ya zazzagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ɗaya ba ba biyu ba a cikin kasunansa da sunan karatu. Gwamnatin Kano ta yi hoɓɓasa a lokacin ta rufe masallacinsa. To amma abu na biyu wanda malamai kaso 99.9 na Kano suka ce a yi shine a zauna da shi a tsiye shi. To wannan kuma shine abin da ya gagara. Ni ina daga cikin wakilan malamai da suka je suka ga gwamna gaba da gaba, muna rarrashinsa muna gama shi da Allah, wannan matsalar ba za ta ƙare ba in ba ƙure mutumin nan aka yi a gaban al'umma ba. Fa ghulibu hunalika wanqalabu sagirin, ita ce za ta aiki akan mutumin nan. To amma muna da tuhumce-tuhumce da yawa ta wasu kafafe da muka samu labarai na cikin gwamnati cewa akwai da yawa daga cikin jami'an gwamnati da suka karɓi kuɗi akan cewa a lalata wannan maganar, kuma suka rantse suka maya ba za a yi ta ba. Mai girma gwamna, in baka san wannan baka sani, muna da tuhuma akan haka a cikin gwamnatinka. Dalili na biyu da ya daɗa tabbatar mana da wannan shine ɗauke kes ɗin daga hannun kwamishinan addinai mai da shi shari'a kwamishin, wanda an sani in akwai ministirin da ba ta da rai matacciya a jihar Kano to shari'a kwamishin ce, ba ta da rai, domin ba a ba ta damar ta ran ba. Da ka an kai shari'ar wajen ko maganar wajen da an san lalacewa za ta yi. Wannan zargi ne da muke da shi, mai girma gwamna, mun san da wannan. Abu na biyu, kowa ya ji maganar da shi wannan mutumin ya da Malam Bello Yabo. Confidently yana dukan ƙirji zai yi magana da gwamnati a sa Malam Bello Yabo a cikin tattaunawa. Wannan ya nuna yana da wata tsiya, yana jin ya taka dutse. Bahaushe ya ce in ka ji makaho yana cewa a yi wasan jifa ya taka dutse, ya san ba za a yi ba. To mu muna nan akan bakarmu. Ya koma bin wani shashanci da shirme, sai ya kira wani malami ya ce kaza a cikin azumi. Wallahi sau uku na kira shi ya ki ɗauka. Ba na buƙatar ni in kira ka Musa ranar tattaunawa, yanzu zan kira ka mu tattauna yanzu. Bana wallahi ko ina kan hanya aka tare ni na shirya in tattauna da kai. Shirman da shashancin. To da haka musulmin Kano ba su manta da wannan kes ɗin ba, kuma wallahi ba za mu manta da shi ba abadan. Yadda ba za mu manta da kes ɗin rashin tsaro a Najeriya ba, haka ba za mu manta da kes ɗin cin mutuncin Annabi a zauna lafiya ba. Kuma a wayance a wayance za a zo lokacin da za a buɗe masa masallacin. Domin yanzu har a Facebook yake sanarwa waɗanda za su kawo masa ziyara su zo rana kaza. Kaga ai wannan ya zama wasan kwaikwayo.
Ya zama shiririta. Inda gaske gwamnati tana so a ƙare wannan magana, wanda shine abin da muke kyautata mata zato. Shi yana zargin cutarsa aka yi, zaluntarsa aka yi, an kulle masa masallaci. Mu muna zargin addinin mu ya ci zarafi. A zaunar da mu mu tattauna, wanda hukunci ya tabbata a kansa a zartar mar. Idan mu ne ya tabbata maƙaryata ne, a ce kar mu sake magana a kansa. Idan shi ya tabbata ƙarya yake abin da muka faɗa hakan ne, yana zagin annabinmu, a masa hukunci irin na wanda ya zagi annabi, a ɗaure shi. Wannan shine adalci. Kuma cewar wai mu mu zo mu zauna da shi, sau nawa muka kira shi mu zauna da shi, ƙarya yake, ba zai zauna ba. Amma abin da yasa muke cewa gwamnati ta shiga, gwamnati uwar mu ce, uwarsa ce, za ta kira mu, za ta kira shi. Duk wani fitsararre gwamnati sama take da shi, sai ta zaunar da mu ta mana alƙalanci. To wannan shine abin da yasa muke cewa gwamnati gwamnati. Kuma dan in mu da shi muka ce za mu zama a yanzu, yana da mutanen da zai iya zuwa da su, mu ma muna da irin mutanen da za su iya zuwa a tattare da mu, abin zai iya zama wa hayaniya. Amma a kira mu ofishin DSS mana, a kira mu ofishin kwamishinan 'yan sanda mana, a kira mu Government House man, daga mu sai shi, sai ai bidiyo kowa ya gani, ya ɗauka mu ɗauka. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan su'a. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu.